Karatun littafin Sarkin Sarakai, wanda Abdulaziz Madakin Gini ya rubuta, Yusuf Mustapha Batsari sunana da zan karanto, da fatan za ku yi sauraro lafiya. Ci gaban karatun littafin Sarkin Sarakai, littafi na biyu. A shirin da ya gabata mun tsaya ne a daidai inda Sarki Sahibul Kairi ya ci gaba da rayuwa a cikin wannan ɗaki na huɗu har zuwa tsawon kwana 7. Ya zama na cewa ba shi da abinci sai wannan babbakakken naman dodannin da ya tanada, ruwan shan shi kuwa wannan jini ne nasu, har sai da jinin ya daskare, amma bai daina shan sa a haka ba, duk da cewa jinin yana wari da ƙarni mai tayar da zuciya. Yanzu kuma a wannan shiri za mu ɗaura. A ranar kwana na 7 ne Sarki Sahibul Kairi ya ji ƙwarin jikinsa, kuma wannan rauni na ƙirjinsa ya ƙame nan take. Sarki Sahibul Kairi ya miƙe tsaye, ya sungumi gatari ɗaya daga cikin na dodannin nan da ya kashe. Shi kansa sai da ya haɗa ƙarfinsa waje guda sannan ya iya ɗaga gatarin sama. Nan fa ya shiga saran bango domin ya samarwa da kansa hanya ta fita. Bai gushe ba yana saran bangon har sai da sa'a 3 ta shuɗe, sannan ya samu nasarar fasa garin, ƙofa ta samu. Kawai sai ya yarda gatarin ya kunna kai cikin ɗakin na biyar. Shi dai wannan ɗaki na biyar ya bambanta sosai da sauran ɗakunan huɗu da ya wuce a cikinsu, domin ko kaɗan babu duhu a cikinsa, a haskake yake fayau kamar rana. Babu komai a cikin ɗakin face wasu manyan akwatuna guda 7 waɗanda aka rufe su ruf da wani irin murjejen kwaɗo mai kaurin gaske. Kafin mutum ya iya sare shi sai ya jike sharkaf da gumi. Ko da Sarki Sahibul Kairi ya yi arba da waɗannan akwatuna, sai ya yi tsaki ya ce, "To me gamina da waɗannan akwatuna? Aini hanya kawai nake nema da zan fita daga cikin ƙarƙashin ƙasar nan." Ko da gama wannan furuci sai ya koma da baya zuwa wannan ɗaki na huɗu, ya ɗauko gatarin nan ya dawo ya kama saran bangon ɗakin nan na biyar ɗin don ya samu hanya. Ko da ya fara saran bangon sai ya ji kamar ƙarfe yake sara. Ko da ya ƙara ƙaimi sai bakin gatarin ya kama dakushewa. Al'amarin da ya dugunzuma hankalinsa kenan, amma saboda naci bai fasa sara ba har sai da ya gaji likis, ya ga babu alamar nasara, sannan ya yi jifa da gatarin ya tsuguna a ƙasa cikin alamun baƙin ciki da kariyar zuci. Ya ƙura waɗannan akwatunan 7 idanu, ya shiga tunani, to wai in ban da abinka, ai gatarin sihiri ka zo nema, babu mamaki ma yana cikin ɗaya daga cikin akwatunan nan, don haka me zai hana ka jarraba buɗe su ka gani? Wata zuciyar kuma sai ta ce, kai, kada ka buɗe akwatunan nan, domin watakila ma wasu masifun ne aka tanada a ciki. Haka dai Sarki Sahibul Kairi ya yi ta tunani iri-iri, ya kasa yanke hukunci. Daga can sai ya miƙe tsaye ya je kwankwasa akwatin farko, bai ji alamar akwai wani abu ba a ciki. Ya kara kunnensa a cikin akwatin, nan ma ya ji shiru, babu alamar wani motsi a ciki. Kawai sai ya miƙe tsaye ya je ya ɗauko gatarin nan ya kama saran kwaɗon makullin akwatin na farko. Ai kuwa bai daɗe ba yana saran ya fincike shi. Sarki Sahibul Kairi ya sunkuya ya cire kubar, sannan ya ɗaga murfin akwatin. Ragowarsa ke da wuya sai ya ji wasu abubuwa kamar ƙwari sun yi fitar burgu daga cikin wannan akwatin, sun duki fuskarsa saboda ƙarfin dukan, sai da ya sama ya haɗe da rufin saman ɗakin ya faɗo ƙasa a galabaice. Ba wasu abubuwa ba ne suka fito daga cikin waɗannan akwatuna face wasu 'yan ƙananan aljanu waɗanda girmansu bai wuce na fara ba, adadinsu ya kai miliyan 1. Su duka suna wata irin ƙara mara daɗin ji. Kafin Sarki Sahibul Kairi ya yi wani irin yunƙuri, tuni sun sure shi, sun yi sama da shi, suka riƙa gwara shi a jikin bango. Ba su sauke shi ba sai da suka ga sun farfasa masa kai da jiki ya suma. Bayan sun sauke shi ya rikito ƙasa, sai suka riƙa curewa waje guda da kaɗan kaɗan. Kafin su gama curewa sai Sarki Sahibul Kairi ya farfaɗo. Ko da ya gama ƙwallar idanunsa ya hango waɗannan ƙananan aljanu suna curewa a waje guda ba tare da sanin abin da suke shirin yi masa ba, sai hankalinsa ya dugunzuma. Tabbas ya san cewa ba zai iya yin faɗa da waɗannan aljanu ba. Kawai sai ya yunƙura cikin zafin nama ya ɗauki akwatin da suka fito daga ciki ya kifa a kansu ta rufe su ruf. To amma ya rufe ɗaki ya kulle da ɓarawo, domin akwai ragowar kimanin guda 1000 bai rufe da su ba. Duk da cewa ya zauna a kan akwatin, sai da suka riƙa girgiza suna ƙoƙarin jefar da shi daga kanta don su fito waje. Shi kuwa sai ya yi amfani da dukkanin ƙarfinsa wajen danna akwatin. Yayin da ragowar aljanun suka ga an danna 'yan uwansu a cikin akwatin, sai suka tasan masarki Sahibul Kairi suna kai masa cizo da yakushi.
Nan fa Sarki Sahibul Khairi ya raba ƙarfinsa da hankalinsa gida biyu, ya zama da cewa yana yaƙi da waɗannan aljanu 1000, kuma yana ci gaba da ƙoƙarin danna waɗannan akwatin wanda ya zauna a kanta. Su dai waɗannan aljanu suna da fuka-fukai, don haka shawagi suke yi kawai akan Sarki Sahibul Khairi, suna kai masa hari ta ko'ina, shi kuwa ya wanzu yana kai masu sara cikin zafin nama da takobinsa. Duk da takobin ba ta iya masa komai, amma ƙarfin dukan da yake yi shine yake kaɗar da su su faɗa ƙasa. Ana cikin wannan ɗauke ba daɗi ne ɗaya daga cikin aljanun ya samu nasarar kafa haƙoransa a kan ƙafar Sarki Sahibul Khairi. Ai kuwa ko da ya ciza sai ya finciko, sai ga guntun tsokar nama a bakinsa. Tsananin zafi da zugin da Sarki Sahibul Khairi ya ji ne ya sa ya ƙwallara ƙara mai ƙarfin tsiya wanda ya firgita aljanun suka ja da baya. A daidai wannan lokaci ne ya lura da cewa aljanun da ya danne a cikin akwatin da yake kai sun daina motsi. Ko da ya sunkuya kansa sai ya ga jini na malalowa waje. Cikin sauri ya ɗaga akwatin sai ya ga ashe gaba ɗaya aljanun sun mutu. Ba wani abu ba ne ya kashe waɗannan aljanun face rashin iskar da za su shaƙa numfashi. A farko kafin Sarki Sahibul Khairi ya buɗe wannan akwati, a saman murfinta akwai hudoji masu yawa waɗanda ko da mutum ya leƙa ta cikinsu ba zai iya hango abin da ke ciki ba. Sirrin ruhin waɗannan aljanu shine ko yaya suka daina shakar iska a duniya sai jikinsu ya kama daddarewa. Shi yasa da aka kulle su a cikin wannan akwati aka huhu da samanta. Sa'ad da Sarki Sahibul Khairi ya kife su da akwatin a ƙasa ba sa shakar numfashi, shi yasa suka mutu. Lokacin da sauran aljanun guda 1000 suka ga gaba ɗaya 'yan uwansu sun mutu, sai suka harzuka suka sake afkawa Sarki Sahibul Khairi da nufin su hallaka shi farar ɗaya. Shi kuwa sai ya ci gaba da make su da wannan takobi tasa, amma duk wanda ya faɗi ƙasa sai ya sake tasowa tamkar babu abin da ya same shi. Sai da aka shafe sa'a 4 ana wannan gumurzu, in ban da rauni na farko da aka yi wa Sarki Sahibul Khairi a ƙafa babu abin da ya same shi, amma kuma gajiya ta fara riskarsa. Su kuwa waɗannan aljanu kamar ma a sannan ne suka fara fafatawa. Ko da Sarki Sahibul Khairi ya fuskanci cewa idan fa aka ci gaba da wannan faɗa zuwa wani lokaci za su hallaka shi, sai ya sauya shawara cikin zafin nama ya suri wannan akwatin ya riƙe a hannunsa. Duk aljanin da ya make a sama suka faɗo ƙasa, kafin su yunƙura su sake tasowa sai ya kife su da wannan akwati ya take akwatin, yana mai ci gaba da saran sauran. Ba zai ɗaga akwatin ba har sai ya ga jini na fitowa daga cikin ƙarƙashinta. A haka a haka har Sarki Sahibul Khairi ya samu da ƙyar da saɗin goshi ya ƙarar da waɗannan aljanu duka. Nan fa ya tsugunna ƙasa yana numfashi sama-sama cikin ƙarfin hali, ya yagi rigarsa ya ɗaura wannan rauni da ke ƙafarsa don tsaida jini, sannan ya ƙura wa ragowar akwatunan shidda idanu, yana shawara a cikin zuciyarsa akan ya buɗe su ko kuwa kada ya buɗe. Wata zuciyar ta ce da shi, ya za a yi ka ci gaba da buɗe waɗannan akwatunan alhali baka san masifar da ke cikinsu ba? Wata zuciyar ta ce da shi kuma, to idan baka buɗe akwatunan ba me za ka yi tunda baka da wani zaɓi wanda ya fi hakan? Ko da gama wannan tunani sai ya miƙe tsaye ya je kan akwatin ta biyu ya ɗauki gatarin nan ya kuma saran kwaɗon, sannan a hankali ya fincike kwaɗon ya sa hannu ya zare shi ya ɗaga murfin akwatin sama. Faruwar haka ke da wuya sai ga wata ƙatuwar kunama ta fito daga ciki. Tunda Sarki Sahibul Khairi ya zo duniya dai bai taɓa ganin kunama mai girma kamar ta ba. Ko da kunama ta yi arba da shi sai ta tasan masa, tana wurƙila kafafunta guda 12 masu fitar da dafi ga kuma kaifin farata. Sarki Sahibul Khairi ya kama ja da baya, ita kuma ta ci gaba da binsa har sai da ya ƙure jikin bango. Nan fa suka fara mugun artabu, ya zama da cewa tana kawo masa suka da kafafuwanta ta ko'ina, shi kuma yana kare kansa gami da kai mata suka, amma duk inda ya soka a jikinta sai ya ji kamar dutse ya soka, ko ƙarzanewa ba ta yi. Al'amarin da ya dogon zuma hankalinsa kenan, ya tabbatar da cewa ba shi da wata sauran dabara face ya yi iyayensa, inda ƙarfinsa ya ƙare shi kenan. Haka dai aka ci gaba da fafatawa. Kunamar ta kasa hallaka Sarki Sahibul Khairi, shi ma ya kasa cutar da ita har ya zuwa tsawon lokaci. Ana cikin haka ne kunamar ta yi masa wata irin mahaukaciyar sura, ta yi sama da shi ta make shi a jikin bango, ya faɗo ƙasa cikin tsananin galabaita har ma ya ji ba zai iya tashi ba. Ko daga nan haka sai kunamar ta taho gare shi cikin tafiyar ƙasaita da nufin ta caka masa ƙafafunta shidda ta zuba masa dafi. Ko da ta iso dab da shi ta daga ƙafafuwan nata sama, sai ya yunkula cikin zafin nama ya daka tsalle ya haye samanta.
Kawai sai ya kama naushin idanunta da hannunsa guda, ita kuwa ta riƙa kawo masa suka da ƙafafunta, yana kada su da takobinsa. Nan fa suka yi ta wutsul-wutsul da migir-migir, ya zama na cewa ta kasa cafko shi, shi kuma ya kasa ɓurma idanunta. Ko da ganin wankin hula zai kai shi dare, sai ya fusata ya dunkula hannunsa, ya tattaro ƙarfinsa duka, ya gabza wa kunamar nan mahaukacin naushi a ido. Take ƙwayar idon ta fashe, hannunsa ya lume a cikin idon tamkar an zura guga a rijiya. Sai ga jini na bulbulowa. Nan fa kunamar ta kama tamagungun. Cikin hanzari Sarki Sahibul Kairi ya daka tsalle ya dira a ƙasa daga kanta. Kunamar ta ci gaba da birgima a ƙasa tana wani irin gurnani da kakarar mutuwa. Tun tana motsi sai da ta sandare, komai na jikinta ya daina aiki. A sannan ne hankalin Sarki Sahibul Kairi ya dawo jikinsa, ya kawo goron numfashi ya ajiye, ya ƙura wa gawar kunamar idanu. Jim kaɗan sai kuma ya dubi akwati na uku ya fara tunanin buɗe ta. Sarki Sahibul Kairi ya miƙe tsaye ya je kan akwatin, har ya sunkuya zai ɗauki gatari ya sare makullin, sai ya fasa. Kawai sai ya ɗauki gatarin ya wuce kan zuwa akwatin ƙarshe ya kama saranta. Ko da ya ɓalla makullin ya buɗe ta, sai ya ga wani irin haske ya fito daga cikinta. Ta bugi jikin bango, take zanen ƙofa ya fitar da kansa, sai ga wata ƙofa ta bayyana kuma ta buɗe kanta, wanda a cikinta ne za a iya shiga cikin ɗaki na shidda. Sarki Sahibul Kairi ya ƙura wa ƙofar idanu cikin tsammanin mamaki, ya ce, "O, na yanke wa kaina wahala, yanzu inda na buɗe sauran akwatunan can, da yanzu ina cikin masifa." Gama faɗin haka ke da wuya, ya yarda gatarin da ke hannunsa, ya ɗauki takobin ya kunna kai cikin wannan ƙofa. Da shigarsa wannan ƙofa sai ya tsinci kansa a cikin wata wangamemiyar fada wadda aka ƙawata ta ainun da abubuwan ban sha'awa. Komai da ke cikin fadar an sassaƙa shi ne da dutsen lu'u-lu'u, don haka fadar ta haskake da sheƙi da walwali. Sarki Sahibul Kairi ya ci gaba da tafiya a cikin fadar, yana wuce waɗansu gumaka waɗanda aka yi su cikin siffofin dukkanin sarakunan da suka mulki birnin Askandariya. Sarki Sahibul Kairi ya ci gaba da tafiya a cikin wannan fada, yana kallon abubuwan al'ajabi iri-iri ba tare da ya taɓa komai ba. Kwatsam sai ya hango wani ƙaramin baho na zinari, a tsakiyarsa an ƙera wani kyakkyawan ɗawisu na ƙarfe. Ruwa na ɗigowa daga cikin bakin ɗawisun yana zuba a cikin bahon har ma ya ɗan taru. Mamaki ya kama Sarki Sahibul Kairi bisa yadda maƙeran wannan ɗawisu da bahon suka yi basira wajen sassaƙawa. Abin da ya fi bashi mamaki ma shine ta ina wannan ruwa ke shiga cikin jikin wannan ɗawisu har yake ɗigowa ƙasa ta cikin bakinsa. Sarki Sahibul Kairi ya zagaye bahon, ya ga babu ta inda ake zuba ruwan, sai ya daɗa cika da mamaki. Kawai sai sha'awar ɗawisun ta ɗebe shi, ya dafa kansa. Faruwar hakan ke da wuya, sai waɗansu kibiyoyi suka riƙa cillo kansu ta ko'ina za su soke Sarki Sahibul Kairi. Cikin zafin nama ya riƙa karkaɗa kibiyoyin nan, amma sai ya ga kibiyoyin sun ƙi ƙarewa. Saboda haka sai ya zabura ya kama gudu a cikin ƙaton ɗakin, yana gudu yana karkaɗa kibiyoyin ta gaba da baya. Hakika in ba don Sarki Sahibul Kairi ya kasance mai tsananin zafin nama ba, da tuni sama da kibiyoyi 100 sun cike a jikinsa. Amma duk da zafin namansa sai da kibiyoyi uku suka cake shi, har ya faɗa bayan wani gunki ya laɓe. Kibiyar farko a cinya ta cake shi, ta biyu kuwa a bayansa wajen kuɓin kafaɗar hagu, ta uku kuwa a hannunsa na dama. Cikin tsananin galabaita ya faɗi sharam a bayan gunkin. A sannan ne kuma kibiyoyin suka daina cillo kansu daga inda suke fitowa. Cikin tsananin dauriya Sarki Sahibul Kairi ya zara kibiyar da ke cikin da hannunsa, jini ya tartso yana mai rusa ihu saboda azabar zafi da zugi. A haka ya zara kibiya ta biyu da ta uku, sannan kuma ya ɗaura inda kibiyoyin suka cake shi da tsumman rigarsa don tsaida jini. Gama yin hakan ke da wuya sai ya ji jiri ya ɗibe shi, nan take ya sulale ƙasa sumamme. Sarki Sahibul Kairi bai farfaɗo ba sai bayan rabin sa'a. Yana buɗe idanu ya tsinci kansa a nan inda yake, wato a bayan wannan gunki. Kawai sai ya miƙe tsaye da ƙyar ya ci gaba da tafiya a cikin ƙatuwar fadar, sai da ya doguwar tafiya sannan ya ƙure ƙarshenta ba tare da ya sake shiga wani haɗari ba. Kawai sai ya ga waɗansu kayan yaƙi kala uku na ƙarfe a rataye a jikin bango. Ɗaya baƙi ne, ɗaya fari, ɗaya kuma ja. Kowannensu riga ne da wando da hula kuma da takalmi har da takobi. Sarki Sahibul Kairi ya ƙura wa kayan yaƙin idanu yana shawarar wanda ya kamata ya ɗauka ya sanya a jikinsa. Da ya dubi baƙaƙen kayan da farko sai ya ce, "Hai, shi fa baƙin abu duk inda yake ba abin sha'awa ba ne, kuma kala ce mai nuna mugunta, don haka ba zan sa baƙin ba." Ya dubi jajayen ya ce, "Shi kuma jan abu ai kala ce ta ban tsoro, Mai nuna alamun tashin hankali, don haka ba zan sa ja ba. Ya dubi farin ya ce, "Yauwa, fari kala ce ta adalci da nuna alamun tausayi, don haka su zan sa." Ba tare da fargabar komai ba sai ya ɗauki fararen kayan ya sanya a jikinsa tsaf. Ohoho, duk wanda ya ga Sarki Sahibul Khairi a cikin wannan shiga ta fararen kayan yaƙi dole ne ya bashi sha'awa kuma ya bashi tsoro, saboda sun yi masa kyau matuƙa kuma sun ƙara bayyana kwarjininsa a fili. Gama sa tufafin ke da wuya sai ya ga wata ƙofar ta bayyana a jikin bango. Kai tsaye ya nufi ƙofar ya shiga cikinta, sai gashi yana ratsawa ta cikin waɗansu ƙofofi, wannan na bin wannan, tun yana ƙirga ƙofofin har sai da ya gaji ya daina. Nan fa Sarki Sahibul Khairi ya yi ta ganin abubuwan tsoro iri-iri da abubuwan mamaki kala-kala, amma duk inda ya zo sai ya ga ya wuce lafiya ba tare da wani abu ya same shi ba. Mamaki ya turnike Sarki Sahibul Khairi. Abin da bai sani ba shine duk wanda ya sa waɗannan fararen kaya na yaƙi babu wani mahaluki, walau mutum ko aljan, da zai iya ganinsa, kai hatta tsuntsaye da dabbobi ma ba za su iya ganinsa ba, face mutum ɗaya ƙwal a duniya, ba kowa bane face Sarki Barusa mai birnin Askandariya. Sai da Sarki Sahibul Khairi ya wuce ƙofofi 9,900 sannan ya iso gaban wata matattakalar ƙasa. Ko da ganin wannan matattakalar sai murna ta kama Sarki Sahibul Khairi, kai tsaye ya hau kanta ya kama tafiya har ya iso ƙarshenta inda ya ga wata ƙofar. Ko da ya buɗe ƙofar sai ya hango cikin fadar Sarki Barusa, ga jama'a nan a cike an kewaye Sarki Barusa ana fadanci. A lokacin wani mai baiwa sarki labari na zaune a gabansa yana sharara labari mai ban dariya. Sarki Barusa na ƙyaƙyatawa saboda ƙarfin dariyar tasa ma ƙirshe rage bai faɗo ƙasa ba daga kan karagar mulkinsa. Cikin sauri Sarki Sahibul Khairi ya fito daga cikin ɗakin ya kulle ƙofar ba tare da kowa ya gan shi ba, sannan ya kama laɓe-laɓe yana tunanin hanyar da ya kamata ya bi ya je inda aka ajiye gatarin sihiri. Inda matsalar take ma shine bai san a ina aka ajiye gatarin sihirin ba. Haka dai ci gaba da laɓewa a cikin wannan saƙo mai duhu yana tunani, a lokacin da hadamai da dakarun gidan sarautar ke kai komo, wasu mata ma gabansa suke wucewa amma ba su gan shi ba. Wannan shine abin da ya faru ga Sarki Sahibul Khairi bayan ya sha baƙar wahala a cikin gidan halaka wanda ke ƙarƙashin ƙasa a masarautar Sarki Barusa na birnin Askandariya. Kuma anan za mu dakata. A shiri na gaba idan Allah yarda za mu ci gaba daga inda muka tsaya.